Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Daga cikin abin da zaki gamu da shi a rayuwa na tasku da bakin ciki, Allah ya hana ki samun biyan buƙatar ki, shine keta alfarmar mijinki, rena mijinki, wulaƙanta mijinki, cin mutuncin mijinki, kin maganar bin maganar mijinki, yin abin da kika dama a gidanki na aure. Mijinki bai isa ya hana ki ki hannu ba, mijinki bai isa ya ce ki yi ki yi ba, mijinki bai isa ya daga miki kara ba, mijinki bai isa ya ce kar ki tsallaka ba, wallahi sai kin tsallaka. Yau maza da yawa suna kuka akan rashin da'an matansu, suna kuka akan cutar da su da matansu suke yi. Wallahi ki ji tsoron Allah ya ke yar uwata, kada ainihin wato ki shiga wannan layi. Abu na ƙarshe a wannan babin shine musahabatul wato alfajirati wal fasiqati. Ku rinka yin ƙawance da mata mabarnata, da mata mazinata, da mata 'yan maɗigo, da mata 'yan waɗanda suke wato mabarnata masu ta'adi, wanda suke koyawa mata fanɗarewa mazajensu. Yau abin da ke faruwa shine an samu wasu ƙungiyoyi na mata suna muku lakca, suna cewa ba dole ne a bi miji ba, suna muku lakca ba dole ne a yi wa miji abinci ba, suna muku lakca ta banza, suna kashe muku aurenku. Wallahi waɗannan matan maƙiyanku ne, wallahi ba sa son ku. Wallahi duk matar da ta shiga wannan ƙungiya ko take sauraron wannan shirye-shirye da ake ziga mata a sa musu girman kai, a ziga mace ta fanɗare wa mijinta, a ziga mace ta ƙi ta yi wa mijinta biyayya, a ziga mace ta ƙi ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, in suka kashe miki aure kika zo zawarci, ba su da labarinki, ba za su taimake ki ba, ba za su agaza miki ba. Ki sani cewa shari'a ne ki kula da mijinki, shari'a ne ki abinci a gidanki, shari'a ne ki kula da tarbiyyar mijinki, shari'a ne ki zauna a gidanki. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Allah ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Waɗannan ayoyi duka Allah yana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har matan annabi an ja musu kunne akan su bi Allah su bi annabi, ke Binta, ke Dudu, ke Suwaiba, ke Maryam, ke Laraba, ke Talatu, ke kina jin Allah baya magana da ke? Ke kina jin babu dokar Allah a kanki? Wallahi ku yi zaman aure, wallahi ku bi mazajenku, wallahi ku yi aure mai daɗi tare da biyayya. Manzon Allah yana cewa khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan kai mata umarni, miji ya mata umarni, tana masa da'a. Waɗannan ƙungiyoyi, waɗannan mata, firararrun mata, tambatsatsun mata, wakilan Yahudawa da suke da ƙungiyoyi suke muku lakcoci na sabawa miji, na fandarewa mazajenku, wallahi cutar ku suke, wallahi ne ma ki suke su kashe muku aure. Yanzu ma yaya kuka kare a gidajen ku ba kwa jin daɗi, ballantana wata ta zo ta zuga ki, ta zo ta raba ki da mijinki, ba za ta baki miji ba, ta raba ki da gidanki, kina cikin mutunci, ba za ta baki gida irin naki ba, ta zo ta sa ki zaman zawarci. Kin manta ga can Dudu yau shekarar ta 17 tana zawarci ba miji. Kin manta ga can Talatu yau shekarar ta 7 tana zaman zawarci. Kin manta ga can Anti Maryam yau shekarar ta tana kusan 20 tana zawarci. Kin manta ga ainihin wance lokacin auren ma yayi aure ya gagara. Wance budurwa ce shekara 35 ba miji. Wance budurwa ce shekara 40 ba miji. Wance budurwa ce tana neman ta rufe shekara 50 babu miji. Ki zo ki biye wasu suna neman kashe miki aure. Wakilai ne na Yahudawa, wakilai ne na Turawa. An sai musu filaye a gidajen rediyo, an sai musu filaye a ainihin wato shafuffukan yada labarai, suna faɗa muku abin da suka ga dama, ba aya ba hadisi, sai ƙarya, sai kwalliyar banza, sai bayyana tsiraici. Ana nuna miki karki yadda ki bi miji, ana nuna miki ba dole ba ki dafa abincin ki miji. Idan baki wa mijinki abinci ba, me za ki masa? Idan baki tuka mijinki tuwo ba, me za ki masa? Idan baki kula da tarbiyyar 'ya'yanki ba, mijin wannan zamanin shine zai kula miki da tarbiyyar 'ya'yanki? Namijin wannan zamanin shine zai kula miki da tarbiyyar 'ya'yanki? Mazan da yau ba gidansu ne a gabansu ba, su ne za su kula miki da 'ya'yanki?
Wallahi akwai aiki a kanki. Duk wacce ta tsuguna ta haihu, ta tsaya ta kula da 'ya'yanta. Kake yadda da waɗannan shashashu, waɗannan da suke ƙoƙarin taimakon karuwanci, taimakon tsiya, su zo su raba ki da gidanki na aure. Wasiya ta gare ki, ki rinka tuntuɓan malamai, ki rinka sauraron wa'azi, ki rinka neman zaman lafiya. Ina wance ta mutu, ina wance ta kwanta, ina wance ta zo haihuwa Allah ya ɗauki ranta. Ba kya jin tsoron watakila kwanakin ki ba masu tsawo ba ne, Allah ya zo ya jarrabe ki? Wannan ita ce wasiya ta ta farko a gare ki.